Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Bobby, kashi na uku. A ɓangaren Bobby, yana komawa ofis ya yi sanitizing hand ɗin shi with a hand sanitizer, sannan ya faɗa kan sofa ya zauna yana jin haushin abin da ya faru. Gaba ɗaya ɓacin ran shi sai ya ƙaru fiye da wanda yake ciki already. Tunda yake bai taɓa ganin sangartacciyar yarinya kamar wannan ba. Bai taɓa ganin sangartacciyar yarinya kamar wannan ba. Allura kawai take ma wannan abun kawai kawai yau ta sa shi yin abin da ya manta yaushe rabon shi da yayi. Ko a gida ne kuwa ya manta when last yayi ma wani injection. Ko 'yan gidansa akwai nurse da ke musu injection, shi Momi kaɗai yake yi wa. Amma yau wannan spoiled brat ɗin sai da ta tilasta shi yayi mata. Yana zaune lokacin da suka zo wucewa ya ji wani gurshiken kuka da take yi kamar wadda aka yi ma operation. Hakanan ya ji kamar ya ɗauki bindiga ya harbe ta har sai ta daina wannan kukan. For good sake, injection kawai take yi ma wannan taɓara. Wannan wace irin lalatacciyar yarinya ce? Wai me yasa wasu iyayen if sun ga suna da kuɗi sai su yi ta spoiling yaran su haka? Me yasa yaran masu kuɗi yawancin su sangartattu ne? Ko da yake ba duk masu kuɗi suka taru suka zama ɗaya ba. Dan shi dai ya san a gidansu ko Mimi ce ta yi wannan iskancin, ba abin da zai hana shi lakaɗa mata ɗan iskan duka. Sai faman sakin tsaki yake, feeling extraordinary hot inside. Yana cikin shan kofi Mr. Obi ya shigo da abinci daga gida, ya ƙaraso ya ajiye kan tebul, sannan ya mishi sallama ya fita. Shi kuma Bobby ya mai da kanshi ya lafe jikin kujera tare da limshe ido. Amma daga sama ya ji voice ɗin Nur a kan shi. Bai buɗe ido ba sai cewa ya baka izinin shigowa ofis ɗina? Nur ya ɗauki basket ɗin abinci ya nufi dining ɗin shi kafin ya ce, "Har sai na wani jira an bani izini? Ko ɗazu ma kawai na ce bari in ɗana ne." Bai sake cewa komai ba sai ya miƙe ya isa dining ɗin ya zauna, sannan ya ce, "Why are you doing this? Me yasa zaka tura mutumin nan wajen Momi?" A nutse Nur ya ce, "Because you are not willing to listen to me. Kai kanka ka san da kayi abin da nake so tun farko ba zai kai mu ga haka ba. Kuma mutumin nan yana da kirki Bobi, kaddara ne kawai ya faɗa mishi. Yana da iyali kuma duk ƙarƙashin ka suke samun abinci. Kana so ka yi musu cutting hanyar samun abinci saboda small mistake da ya aikata?" A hankali Bobi ya sauke ajiyar zuciya before ya ce, "Amma daga small mistake ake zuwa har manyan mistake. Ka sani kan wani dalili zaka tura shi wurin Momi?" Nur ya ce, "Na yi maka alkawari insha Allah ba zai sake ba. To be honest, bana jin daɗin yadda kake kasa haƙuri da workers ɗinka saboda suna aiki a ƙarƙashinka. Ba yana nufin su slaves ɗinka ba ne, su ma mutane ne kamar kowa and suna buƙatan a rinƙa yi musu uzuri akan wasu abubuwan. Ba na jin daɗin wasu maganganu da suke faɗa a kanka, shi yasa nake so ka gyara." Tunda ya fara magana Bobi ya yi shiru yana sauraron shi. Ya san gaskiya yake faɗa mishi, yana kuma jin daɗin yadda abokin nashi ke zaune da shi tsakani da Allah, shi yasa komai ɗacin gaskiya yake faɗa mishi. Ganin ya yi shiru yana tunani, Nur da ke ƙoƙarin kai loma baki ya ce, "Yau azumi kake yi ne?" Bai ce mishi komai ba, ya yi serving abinci, shi ma ya shiga ci a hankali. Suna cikin cin abinci ya ce mishi, "Ka san me na gani a clinic yau?" A hankali Nur ya girgiza kai alaman a'a. Sai da ya sake sakin wani tsaki cike da takaici ya ce, A spoiled brat, wata yarinya ce mai shegen shagwaban tsiya. Can you imagine yarinya da ke high institution ta tsaya tana kukan injection? Wallahi if you see how he was crying, za ka yi tunanin sigari aka yi mata. She was crying out loud kamar mara hankali. Gaba ɗaya ta kasa ta ƙarasa spoiling mood ɗina for the rest of the day. I feel like strangling her. Sai da ya gama, Nur ya shiga murmushi gami da girgiza kanshi ya ce, "I think it was Lamido." Da sauri Bobby ya kalle shi ya ce, "How do you know that? Beside, mace kaji na ce maka, ba namiji ba." Nur ya sake sakin wani murmushi yana sake kai loma bakin shi ya ce, "Ai ba ma ni ba, kaf FCNM bana tunanin akwai wanda bai san who is Lamido ba. Jikan Lamidon Gombe ce and duk college ɗin nan ita kaɗai na san tana ma allura wannan kukan. She is allergic to injection." Bobby na taɓa bakin shi ya ce, "Ba wani allergy, tsabar iskanci ne kawai da kuma sangarta." Nur na girgiza kai ya ce, "Ba za ka gane ba Bob. Tun da nake ban taɓa ganin mace kamar yarinyar nan ba. She is so different from other girls. Komai nata special ne, komai nata unique. Kaga na farko, she is beautiful, kai, she is more than beauty in itself. Sannan she is intelligent. Wallahi ban taɓa ganin yarinya mai brain ɗinta ba. She is genius. Tun da ta shigo makarantar nan take overrulling kaf department ɗinsu. Ga ta very young, sannan ga ta good heart.
Gata kuma bai kai ga ƙarasawa ba Bobby ya katse shi da faɗin, "Malam, hold it please. This one, hold it please. This one you are saying as if you are talking about your girlfriend." Da sauri Nur ya ce, "She really is an angel, Bob. You will never understand." Still bai bari ya ƙarasa ba ya ce, "Na ji, enough talking about her now, and ka sake ce min Bob, you will see the other side of me." Sake kai loma Nur yayi yana murmushi ya ce, "Wannan other side of you din a koda yaushe cikin ganin shi nake, har devil side of you ma duk na gani, so I'm not afraid." Tsaki kawai Bobby ya saki, bai ce mishi komai ba duk da ya sake spoiling mood ɗin shi. Suna gama cin abinci ya kira Mr. Obi ya zo ya tafi da ragowar. Sai a lokacin Bobby ya samu damar mishi ya kira Dr. Bukar ya ce mishi ya dawo bakin aikin shi. Nuri ya saki kyakkyawan smile kafin ya ce, "I have already done that ai. Tunda magana ya je wurin Mommy, na san dole zai dawo ai." Harara Bobby ya maka mishi ya ce, "Wato you did it on purpose ko?" Ungo ya ɗaga shoulder ɗin shi tare da faɗin, "Yes." Karfe 4 ya fara shirin barin college bayan ya dawo daga masjid. Kafin ya fita ofis wayan shi ya fara ringing, yana dubawa ya ga sister ɗin shi akan screen. Bai yi wasting time ba ya ɗauka yana cewa, "Aunty Sumi, how far?" Daga ɗaya ɓangaren sis ɗin shi ta ce, "Bobby, kana ji na? Wata ƙawata ce ta kira ni, wai yarinyar ta ba lafiya, sun kai ta hospital ɗinka, shine ta ce I shall please ask you ka je ka duba musu ita please." Sai da ya gama sauraron abin da ta faɗa sannan ya ce, "But Aunty Sumi, akwai many doctors hospital ɗin fa. Kin san ni yau ba ranar shiga hospital bane, yanzu haka ina cikin college." Aunty Sumi ta sake yin ƙasa da murya ta ce, "Haba dan ƙanina, kira na fa ta yi saboda ta san na isa in saka ka kaji. Yanzu kawai sai in kira ta in ce mata ka ce ba za ka samu daman zuwa ba. Kana ganin ya dace haka? Kana so ka nuna mata ban isa da ƙanina ba kenan?" Dan ɗaura face yayi yana turo baki ya ce, "Aunty Sumi, are you emotionally blackmailing me now? This is not fair." Da sauri Aunty Sumi ta ce, "Ba wani emotional blackmail, and just telling you the fact. Dan Allah ka taimaka ka ji ka duba musu ita please, otherwise za su yi tunanin ban isa da ƙanina ba." Yayi shiru kamar ba zai ce komai ba, sai can ya ce, "I will go." Aunty Sumi ta washe haƙora tana faɗin, "Yauwa my lil bro, Allah ya maka albarka kaji, Allah ya baka mace ta gari." Yana taɓa baki ya kashe wayar shi yana ƙunƙuni. Cikin ran shi ya ce, "Tunda kin gama da ni ai dole ki ce haka." Bai sake wasting time ba ya fita daga ofis ɗin. Kafin ya ƙaraso Mr. Obi ya buɗe mishi mota, don haka yana zuwa ya shiga ciki, shi ma direba ya shiga suka fita daga makaranta. Kai tsaye ya ce ma Mr. Obi, "Hospital zaka kai ni." FCNM Female Hostel, Apartment C, Room 2A. Zaune take tsakiyar gado ta zuba tagumi da duk hannayenta, gaba ɗaya hankalinta na ga MacBook ɗinta da ke ajiye gabanta, suna video call da 'yan gidansu. Kana ganin yadda ta ɗaura face fuska take faman turo baki zaka fahimci faɗa ake mata. Fara ce sosai kamar ka taɓa jini ya fito, kuma kallo ɗaya zaka yi mata ka gane Fulani blood ke running a cikin veins ɗinta, dan she is full blood Fulani of Gombe State. Face ɗinta ɗauke da siririn point nose da ke cut red lip masu matuƙar kyau, sai kuma sexy idanunta da suke nan farare tas da su kamar na Larabawa. Gashin kan tana da tsawo sosai, ta yi parting ɗin shi a tsakiya. Ta saki jelan nata yawo yana ta yawo a bayanta. Red jersey ne a jikinta mai ɗauke da tambarin Manchester United a ƙirji, sai black trouser ɗinta three-quarter daidai da bedsheet ɗin pillowcase ɗin da ke shimfiɗe kan bed ɗin nata red ne mai ɗauke da tambarin Manchester United ko ta ina. Wannan alama ne na she is die hard fan of MUFC. Babu ɗan kwali ko hula a kanta, hakan kuma ya bayar da silky black hair ɗinta da yake a bayyane. Ganin yadda ta ba da hankalinta kacokan ga video call da take yasa ni ma na ƙara don inga da wanda take magana. Wata mace ce da kallo ɗaya za ka yi mata ka gane mahaifiyarta ce saboda tsananin kama da suke yi da ita. Hatta dimple ɗinsu da yake lotsawa duk suka yi motsi da cheek ɗinsu iri ɗaya ne. Duk da ba a zahiri nake ganin ta ba, dimple ɗin are so beautiful, kana za ka iya ganin shi. Cikin fushi Take yi mata faɗa, sannan ta karkare da faɗin, "Kuma wallahi duk na sake jin an ce kin yi irin wannan rashin hankalin, sai ranki yayi mummunan ɓaci, tunda ke har yanzu ba za ki yi hankali ba. Ke ce babba amma kullum rashin hankalin ki karuwa yake. Na tabbata ko Yusra da take karama ba za ta yi wannan iskancin da kike yi ba. Kawai saboda za a yi miki allura sai ki ta zuba wa mutane ihu, kina musu kuka, sai ka ce karamar yarinya. Don ware daddyn ku yana dawowa dama zan faɗa masa ga abin da kike a makaranta." Tunda mom ɗinta ta fara faɗa bata ce wani abu ba sai yanzu. Hankali a tashe, murya tamkar za ta fashe da kuka, ta ce, "Ammi, dan girman Allah kar ki faɗa wa Daddy, kin ji? Wallahi ba zan ƙara ba. Ammi, kin san yadda allura yake min, shi yasa na yi wannan kuka, amma I promise ba zan ƙara ba. Please, please." Ta ƙara maganar, hawaye na wanke mata fuska. Ta san muddin maganar nan ya je kunnen Daddy ta gama yawo. Ta san shi sarai, mutum ne shi mai zafi, shi yasa baya ɗaukan nonsense. Kuma ta tabbata idan ya ji maganar nan yana iya zuwa har Kano ya yi maganinta, tunda tun tasowarta ake wannan rikicin da ita akan allura. Tun tana yarinya dama duk za a yi mata allura sai dai ya tsaya a gaban ta riƙe da bulala sannan za ta yadda. Har yanzu kuma ta kasa sabawa da shi. Tana rufe baki Ammi ta ce, "To wallahi na sake jin makamancin haka sai kin ci ubanki. Kuma ita ma Bilkisan zan faɗa mata duk kika fara periods sai su barki da abinki, tunda ke har yanzu baki san annabi ya faku ba." Da sauri ta sake cewa, "Am sorry, ban karawa." Ammi bata sake cewa komai ba sai tsaki da ta saki tare da miƙawa sister ɗinta da ke zaune tun ɗazu suna jira su yi magana da ita MacBook ɗin hannunta kafin ta fita daga falon. Da sauri ta goge hawayenta don ba ta son su gani. Immediate sister ɗinta mai suna Husna ta shiga duban screen ɗin, fuskanta da wani murmushi ta ce, "Hajiya Adda mai kukan allura." Da sauri ta ɗago idanunta tana watsa mata harara ta ce, "So na zama abokiyar wasan ki ko Husna? Raini ya fara shiga tsakanina da ke ba?" Husna ta shiga girgiza kai ta ce, "Kai Adda, dan Allah ni dai ban ce haka ba, kawai dan na ce mai kukan allura." Bata ƙarasa ba ta daka mata wani haɗaɗɗen tsawa ta ce, "Husna, kina hauka ni kike faɗa min magana haka ko?" Husna ta yi shiru tana duban yar uwar ta baki a tsuke ta ce, "Allah ya baki haƙuri, laifina ne ma da na dage sai na yi magana da ke. Sai an jima." Daga haka ta miƙe da sauri ta ajiye MacBook ɗin ta tafi ɗakin sa abinta. Yusra ta matso da fara'a ta sosai ta ce, "Adda, don't mind her, kin ji? She is not good girl." Lokaci ɗaya murmushi ya maye gurbin face ɗinta ta ce, "Of course she is not. Habibati, how are you?" Yusra ta ce, "Ina lafiya Adda, ya karatu?" Sai da ta ɗan ɓata rai sannan ta ce, "Karatu ba daɗi Habibati, kuma ina missing ɗinku sosai." Ta ce, "Mu ma muna missing ɗinki Adda, amma Hamman mu ya ce duk zai sake zuwa wurinki da mu zai zo." Ta ce, "To shikenan Habibati, can't wait to see you. Yanzu ki ba mu Hamma MacBook ɗin mu yi magana da shi." Ba musu ta miƙe zuwa inda Hamman nasu ke zaune yana sauraron su. Ta miƙa mashi MacBook ɗin, yana amsa ya ja cheek ɗinta tare da miƙewa ya faɗa ɗakinsa. Sai da ya zauna a kan bed sannan ya daidaita screen ɗin yana dubanta da kyau ya ce, "So you are done?" Tana wani tale baki ta ce, "Hamma, Ammi kaman za ta cinye ni saboda faɗa, har da cewa sai ta faɗa ma Daddy. Ni dai dan Allah ka ce mata kada ta haɗa ni da shi, kaji?" Murmushi ya saki yana ci gaba da kallonta ya ce, "Aike ɗin ce mama, ba kya jin magana. Na rasa gane wani irin tsoro kike ma injection da duk aka zo yi miki sai kin tara ma mutane, sai kin tara ma kanki jama'a, sai ka ce ba health personnel ba." Tana sake turo bakinta ta ce, "Hamma, dan ina health personnel dole sai na so allura ne?" Ya ce, "Ya kamata ki so ta mana tunda kina yi wa mutane." Ta rungume hannunta a tana girgiza kai ta ce, "Ni dai a'a wallahi, dan ina yi ba shi yake nufin dole ne ma sai an yi min ba. Yanzu yaushe zaka zo ka gani? Kaga fa yau almost 6 week kenan baka zo ka ganni ba." Yana murmushi ya ce, "I will come insha Allah. Ni ma ba ƙaramin missing ɗinki nake yi ba, ayyuka ne kawai suka yi min yawa suka hana ni zuwa ganin kanwata." Nan da nan ta saki smile da ya bayyana da dimple ɗinta ta ce, "Yaushe zaka zo Hamma?" Ya ce, "Zan zo mama, amma ba yanzu ba. Kin ga wannan week ɗin Daddy zai dawo, amma insha Allah yana tafiya za mu zo har su Husna." Ta ce, "To shikenan Hamma na, thank you." Shi ma ce, "Thank you ko TP. Amma yanzu kafan ya warke ko?" Tana kiɗa mishi kai ta ce, "Ya warke wallahi, kuma ko injection ɗin ma baya min ciwo kamar yadda yake yi da. Ilan proprietor ɗinmu ba shi da zafin allura." Murmushi kawai Hamman nata yi kafin ya ce, "Okay, ki samu ki ƙara hutawa yanzu and ki ce ina gaishe da Bili da kyau." Da sauri ta ce za ta ji insha Allah. Bestie fa Sai da ya ɗan yi jim sannan shi ma ya ce, "Ina gaishe ki." Ina gaishe shi. Ta sake amsawa da zai sannan suka yi sallama. Ta ajiye MacBook ɗinta a gefe tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Finally." Tana ƙoƙarin kwanciya Bili ta fito daga kicin, hannunta riƙe da bowl tana dama custard a ciki. Ta ƙaraso ta janyo tebul ta ɗora mata a kai sannan ta ce, "Ga custard nan ɗin in zaki sha." Aisha ta ɗan ɗago ido ta kalle ta, sai ta ga fuskan ta ɗaure, ta ce, "Haba mana Bili, haba my bestie, fushin bai ƙare ba ne har yanzu?" Harara Bili ta watsa mata ta ce, "Ki je ki nemi inda bestinki yake da, amma ba a nan ba. Kawai ɗazu kika sa mutumin na yayi ta watsa mana waɗannan shegun idanun nashi masu kama da na aljanu, saura kaɗan na saki fitsari wallahi saboda tsabar tsoro." Aisha na ƙoƙarin fashewa da dariya ta ce, "Haba Bili, fitsari kuma sai ka ce wanda ta ga mala'ika?" Bili ta ce, "Ba gara mala'ika ba Lamido, shi yana da imani sannan aikin Allah yake yi, amma furofureto fa kullum fuskan shi haka yake sai ka ce namijin saniya." Wannan karon dariya Aisha ta saki sosai, sai ka ce ba ita ne mai kukan allura ba ɗazu.